Laifina Ne, babi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Jawo ni ya yi jikin shi ya rungume. Bai yi magana ba, ni kuma ban hana shi ba. Amma a cikin raina sai na ji ya bani haushi. Dalili kuwa ya raba ni da budurcina. Sannan yanzu duk wanda ya aure ni ba zai kalle ni da mutunci ba. Abin da ya ƙara tayar min da hankali bai wuce irin tarbiyyar da mamanmu take bani ba. Yau burinta ta ga aurena kuma ta ga mun rabu lafiya. Sannan duk da cewa ba mu da uba, babanmu ya rasu kuma dangin babanmu ba kula da mu suke yi ba. Amma wannan bai hana mamanmu yi mana tarbiyya ba. Ba mu da rashin ci, ba mu da rashin sha. Kullum nasihar mamanmu bai wuce ta ce in kula da kaina ba, in ji tsoron Allah. Amma yau ga shi rana ɗaya lokaci ɗaya, Dr. Sagir ya ruguza wannan tarbiyyar. Wani kukan na sake fashewa da shi lokacin da na tuna cewa duk abin da muka yi, Allah yana kallon mu kuma zai rubuta mana zunubi. Ina nan ina kuka na, Dr. Sagir bai ce min komai ba, sai ma ƙara rungume ni da yake yi. Da haka har barci ya yi awon gaba da shi. Ni kuma da na ga ya yi barci, sai na lallaɓa na kwantar da shi. Na yunƙura da niyyar in tashi zaune. Sai na ji wani masifaffen zafi a gabana, kamar lokacin abin ke faruwa. Hakan ya sa na saki razananniyar ƙara. Na yi saurin komawa kwance. Shi kam Dr. Sagir firgita ya yi, ya farka daga baccin da yake yi. Ya kalle ni ya ce, "Lafiya?" Cikin kuka na ce mishi, so nake in tashi in shiga toilet, amma na kasa. Wallahi har yanzu wajen yana min zafi. Agogon bangon ɗakin ya duba, sai ya ga an kusa kiran sallar asuba. Kawai sai na ga ya kalle ni ya ce, "Tima na, yanzu idan muka rabu, gobe sai yaushe za mu ƙara haɗuwa?" Kallon mamaki na yi mishi, wato shi bai ma ga halin da nake ciki ba. Sai maganar yaushe za mu ƙara haɗuwa yake yi? Cikin kuka na ce mishi, "Wallahi hubbi na, ba zan ƙara zuwa hotel ba. Abin da muka yi yanzu ya isa. Yanzu me za mu ce wa Allah?" Maimakon jikin shi ya yi sanyi, sai na ga ya ƙara rungume ni ya ce, "Kina nufin ba za mu ƙara zuwa nan ba?" Kwaɓe mashi hannu na yi na ce, "Ni ka rabu da ni. Wallahi ba zan ƙara zuwa ba." "To tunda ba za ki ƙara zuwa ba, ni ba zan tilasta ki dole sai kin zo ba." Tashi na ga yayi ya shiga toilet ɗin. Ni kuma ina nan kwance kan gado, na kasa tashi. Saboda idan na zauna wani irin zugi nake ji a ƙasa na. Ina jin shi a toilet da alama wanka yake yi, don har saukar ruwan ina ji. Bayan ya gama wanka, sai na ga ya buɗe jakar shi, ya ɗauko jallabiya ya shimfiɗa dadduma, ya tada sallah. Ina kwance ina kallon shi, sai da ya yi nafila, sannan ya yi sallah asuba, don lokacin har an tada sallah a masjid. Sai da ya gama sallah, sannan na ga ya shiga toilet. Bai daɗe ba, na ga ya fito. Ashe ruwan zafi ne ya haɗa min da Dettol. Sai gashi ya fito ya nufo inda nake kwance. Hawaye suna fita cikin idanuwana. Yana zuwa bai yi min magana ba, ya ɗauke ni kamar wata jaririya. Ya kai ni toilet ɗin, ya sa ni cikin bath ɗin ruwan zafi da Dettol ɗin. Wata irin ƙara na saki tare da yunƙurin tashi, saboda wani raɗaɗi da na ji a gabana kamar an saka min barkono. Shi kuwa ya yi saurin riƙe ni, ya ƙara zaunar da ni cikin ruwan. Kuka sosai nake yi, saboda wata irin azabar da nake ji. Abin haushi kuma, Dr. Sagir ya yi min mugun riƙon da ba zan iya tashi ba. Haka na haƙura na zauna cikin ruwan, shi kuma yana gaggasa min jikina da ruwan ɗumi. Haka ya yi ta canza min ruwan, har sai da ya canza sau uku. Ni kuma tun ina jin zafin shiga ruwan har na zo na fara jin daɗi. Saboda na ji ƙarfin jikina, kuma na ɗan samu kuzari a jikina. Sai da ya gama gasa ni, sannan ya ce zai min wankan tsarki. A nan ni kuma na ƙi yarda, na ce na fi son in yi da kaina, saboda yanzu haushin hubbina nake ji.
Akan raba ni da yayi da budurcina. Haka ya haƙura ba don ya so ba, ya fita cikin toilet ɗin. Ni kuma na yi wankan tsarki, har na gama wankan kuka nake yi. Ina fitowa cikin toilet ɗin sai na ga hubby na riƙe da riga. Yana jujjuya ta, da alama akwai abin da yake gani. Ni kam ko kallon shi ban ƙara yi ba. Na je wajen jakata na ɗauko riga da zane na saka. Na ɗauko hijabi na na sa. Na zo kan dadduma zan tayar da sallah kenan. Sai na ji hubby na ya ce, "Tima na, kalli kayanki yanda suka ɓace da jini. Kin ga gara da kika zo da wasu. Inda baki zo da wasu ba, ya za ki yi?" Da sauri na juya sai na ga kayan duk sun ɓace da jini sosai. Nan take na ji raina ya ɓaci, saboda na ga hubby na ko a jikin shi bai nuna damuwa ba. Don haka na yi saurin kawar da kaina ga kayan. Na kalli gabas da niyyar in tada sallah. Tashin hankali. Wallahi sai a lokacin na tsinci kaina da mai jin kunyar mahaliccina. Sai a lokacin tsantsar nadama da dana sani suka shige ni. Kasa tada sallah na yi saboda kunyar da nake ji ta mahaliccina. Kawai sai na rushe da kuka ina faɗin, "Allah na tuba, Allah ka yafe min. Lallai ni mai laifi ce a gare ka." Shi kam hubby na abin har ya fara bashi mamaki. Irin sambatun da nake yi, ina roƙon Allah kamar ina ganin shi. Dan ba haka bai ce min komai ba, sai ya ɗauki kayana da suka ɓace da jini. Ya shiga toilet ya wanke min, sannan ya shanya min don su sha iska. Haka na tada sallah ina yi ina kuka. Har na gama sallah cikin kuka. Bayan na gama, na yi ta istighfari akan Allah ya yafe min laifina. Shi kam bayan ya shanya min kayana, sai ya zo da niyyar ya kwanta baccin asuba. Sai ya ga zanin gadon shi ma duk ya ɓace da jini. Da sauri na ga ya fita, ban san inda ya je ba. Sai ganin shi na yi ya dawo da wani zanin gadon, ya cire wannan ya shimfiɗa wanda ya shigo da shi. Da alama wajensu ya je ya anso. Ina kallon shi ya kwanta kan gadon. Ni kuma da na ga haka sai na kwanta kan dadduma, nan take barci ya yi awon gaba da ni. Ni dai ina cikin barci sai ji na yi kamar ana taɓa ni. Hakan ya sa na yi saurin buɗe idanuwana. Me zan gani? Dr. Sagir ne ɗauke da ni zai kai ni kan gado. Da sauri ni kuma na ce mashi, "Hubby na, meye haka? Gaskiya ka ƙyale ni, bana so. Allah shi ma baya so." "Ke har kin san Allah baya so? Kin san baya so? Me yasa kika biyo ni to? Bara na faɗa miki, wallahi sai na ƙara yi." Wani ƙarfi ya zo min, na yi saurin ƙwace kaina daga gare shi. Na yi hanyar fita daga ɗakin a guje. Shi kuma ya yi saurin tare bakin ƙofar. Fuskar shi babu alamun wasa ya ce, "Fatima, idan kina son ki koma gida lafiya, to ki bani haɗin kai. Idan ko kina son ki koma gida da rauni, to ki yi min gardama." Gabana ya faɗi saboda yanda na ga ya sa ma ƙofa key. Sannan ya kira sunana kai tsaye, wato Fatima. Abinda tun da muka fara love bai taɓa kiran sunana kai tsaye ba. Sai dai ya ce Tima na. Cikin tsoro na ce mishi, "Hubby na, Allah baya so. Ka yi haƙuri." Bai ƙara magana ba, kawai sai na ga ya ja hannuwana duka biyun. Ya zaunar da ni kan gado ya kalle ni ya ce, "Fatima, ni ba ƙaramin yaro ba ne da kike son raina min da hankali. Ko don kin ga ina son in yi sex da ke? To bara ki ji. Kar dan na yi sex da ke, ki ce za ki raina ni. Wallahi ba ki isa ba. Kar ki sa in yi abin da baya cikin tsarina, wato raping. Wallahi a yanayin da nake ciki a yanzu, zan iya raping ɗinki idan ba ki tsaya ba." Hankalina ya tashi, ganin babu alamun wasa ko tausayi a tare da shi. Murya na rawa na ce, "Hubby na, idan mun yi, zunubi za mu samu. Kuma bayan haka, wallahi da zafi sosai."
Ban ƙarasa maganar ba na ji yana neman ya raba ni da kayan jikina. Ai ko na tashi da niyyar in gudu, sai na ga ya ɗaga min key a hannun shi ya ce, "Ba za ki taɓa iya fita ba, saboda key yana hannuna. Da ma kin tsaya zai fi miki." Hankalina ya ƙara tashi sosai. Ai ko cikin ɗaga murya na ce mishi, "Wallahi na ba zan ƙara biye maka ba in saɓa wa mahaliccina ba. Ya kake so in yi? Ka raba ni da budurcina, farin cikina. Yau idan mamanmu ta ji labarin abin da yake faruwa, wane irin hali kake tunanin za ta shiga da ni kaina?" Ban ƙarasa maganar ba na ji ya kamo ni ya kwantar da ni. Yana son ya cire min kaya, amma na ƙi yarda. Shi kuwa hakan ba ƙaramin haushi ya ji ba, saboda na ƙi tsayawa. Don haka a zuciye ya ɗago ni, ya buga kaina da bango har sai. Ai ko kafin ka ce me, jini ya fara fitowa wajen inda ya buga kaina, saboda gurin akwai tudu-tudu, yanayin fentin ne haka. Ɗankwalin atamfa na ya ɗauko ya raba shi biyu, ya ɗaure min ɗayan a kaina inda jinin yake fitowa, ɗaya kuma ya sa min a bakina. Ni kam zuwa yanzu ta kaina nake yi. Ba ni da ƙarfin da zan ceci kaina wajen Dr. Sagir, amma na san ba laifinsa ba ne, laifina ne. Da haka ya ƙara cimma burin shi a kaina. Sai da ya gama ne ya je ya yi wanka, ni ko gani ba na yi sosai, saboda azabar ciwon kai. Don haka shi ya kai ni toilet ya yi min wankan tsarki, ya zo ya kwantar da ni kan gado. Shi kuma ya fita, ban san inda ya je ba. Ya fita babu daɗewa, sai gashi ya dawo da abinci da magunguna da kayan aikin gyaran ciwo. Tayar da ni ya yi zaune, ya ce wai dole sai na ci abinci. Amma wannan karon duk nacin shi na in ci abincin, na ƙi ci. Haka ya gaji ya ajiye abincin gefe. Ya ɗauko min ruwa da magani ya ce in sha maganin. Wai ciwon da na ji zai yi saurin warkewa, kuma zan samu ƙarfin jikina. Ansar maganin na yi, ina hararan shi, shi kuma yana cewa, "Ba na son raini fa, kin san na ninka shekarunki yarinya." Ban ce mashi komai ba, sai na ga ya ɗauko kayan gyaran ciwo ya zuba min wani abu a kan ciwon. Wani irin zugi da raɗaɗi na ji a kaina, inda na ji ciwon, sannan ya wanke min ya sa min magani. Yana gamawa na yi saurin miƙewa ina faɗin, "Gida zan je yanzu, don wallahi ba zan ƙara minti 5 a nan hotel ɗin ba." Kawai shi ma sai na ga ya tashi yana hahhaɗa mana kaya yana cewa, "Da na yi niyyar daga nan in wuce Abuja, ke sai in baki kuɗin mota. Amma tun da kin ji ciwo, har gida zan kai ki." Ni dai ban ce mashi komai ba, har ya gama haɗa mana kaya, sannan ya buɗe ɗakin. Na riga shi fita, don shi ko da ya fito ya isko ni wajen mota. A cikin mota ma yana ta jana da fira, amma na yi banza da shi. Sai da na ji ya ce, "Yanzu idan kin je gida, me za ki ce wa mama?" Gabana ya faɗi, saboda gaba ɗaya ban yi wannan tunanin ba. Ai ko nan take na fara kuka. Dr. Sagir ya ce, "Ke fa yarinyar nan akwai saurin kuka. Da abun kuka da wanda ba na kuka ba, duk kuka kike yi." Dr. Sagir ya ɗauko tsarabar da mamanmu ta bani, ta ce in ba wa 'yan uwanta. Da yake tun da na shigo na wurga su a bayan mota, shi ne yanzu ya ɗauko min, ya ajiye min a gabana. Cikin kuka na ce, "Na shiga uku. Yanzu me kake son in ce wa mamanmu? Tsarabar da ta bani ban kai ba, sannan ga rauni na ji a kaina. Yanzu me zan ce mata?" Na faɗa ina kuka. Jawo ni ya yi jikin shi da ɗayan hannun shi yana lallashi na, ɗayan kuma yana driving. Cikin murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Ke fa har yanzu ƙaramar yarinya ce. To bara ki ji yanda na tsara abun. Za ki ce mata, kin ga tunda kin ji rauni a kai, wannan raunin ya wanke miki duk wani zargi da mama za ta yi." Ɗago da kaina na yi daga kukan da nake yi na ce mishi, "Ban gane abin da kake nufi ba." "Ina nufin, kin ga wannan tsarabar da ta baki? Yarda ita za ki yi.
To masu sauraro, bari mu dakata.